أغلق والخاتم إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن على صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دين قيمة إبراهيم حنيفا وما كان مشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له لكم المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك تهدي إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. Assalamu alaikum. Manyan mutane suke nan, musamman mai gayya, babban liman na wannan gari Karshi, da sauran limamai da suka zo, da masu sarauta da suke nan, da alƙalai-alƙalai da suke nan, da muƙaddamai, limamai, kalifofi, ‘yan uwa na almajirai, kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu ce alhamdulillahi, mu ƙara cewa alhamdulillahi, mu ƙara cewa alhamdulillahi, mu ƙara cewa alhamdulillahi. Duk wanda ya ga shayin wannan waje, ba abin da zai sai ya ce alhamdulillah. Mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah. Saboda wani waje ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito masallaci, ya samu sahabbansa suna zaune cikin masallaci, ya ce me ya zaunar da ku? Suka ce ya Rasulullahi, mun zauna ne muna gode wa Allah, Allah ya ba mu shiriya, ya ba mu kai. Annabi ya ce dan Allah ba abun da ya zaunar da ku sai wannan? Suka ce wallahi ya Rasulullahi, wa zana fa sai don wannan. Annabi ya ce ba rantsar da ku zan tuhuma ba, a mala'ika Jibrilu ne ya zo yana gaya mini, ya ce mini ga sahabbanka suna zama a masallaci don girman zaman a wajen Allah, mu mala'iku Allah yana nuna mana zaman. Shi ne zai ga wani zama ne aka yake da girma a wajen Allah, wanda Allah ya kira mala'iku zaman, shi ne fa zama don gode wa Allah samun shiriya, samun annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ashe wannan zaman namu kenan zama ne mai girma a wajen Allah, wanda Allah yake nuna mala'iku zama zama girma don an zauna don gode wa Allah samun shiriya, samun annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa Shehu Marabuci da alheri. Allah ya ƙara masa lafiya.
Allah ya ƙara ja mana kwanansa, Allah ya ƙara masa yarda da nasara da ƙarfin jiki da lafiya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu yana cewa shi taron maulidi ya shi ma yana da network, yana da service. In akwai network ɗin tare da kai akwai service ɗin, an kira zuwa wajen maulidi sai ka ji. Amma in ba network ba service, duk kiranka da aka yi mutum ba zai ji ba. Menene network da service na zuwa wajen maulidi? Soyayyar Annabi Muhammad. In kai masoyin manzon Allah ne sai ka ji ana yi da kai, sai ka ji jikinka na bari maza maza kana zuwa wajen maulidi. Amma in ba wannan to ba wannan ba zai ba sabi ba zai ji ba. Ashe duk wanda ya gani ana masoyin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyarsa, Allah ya ƙara mana soyayyarsa. Ba abun da ya kai soyayyar manzon Allah wanda Allah yake bayarwa girma a wajen Allah. Duk kyautar da Allah yake yi babu kaman ya baka soyayyar Annabi Muhammad. Shine babban kyautar da Allah ba ya kowa sai wanda Allah yake so. Duk abin da ka sani Allah ne yake bayarwa, amma wannan Allah baya ba wa kowa sai wanda ya zaɓa yake so yake ba su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don duk abin da ɗabi'a take so manzon Allah ya tara shi. Ɗabi'ar ɗan adam ne tana son kyakkyawa, ba a taɓa mai kyau kamar Annabi Muhammadu ba. Wani sahabi, su Laraba in za su yi mai kyau suka ce kaman cikan wata Badar. Wani sahabi ya ce wata rana sai na dace ga watan a cike, ga fiskan manzon Allah a gabana, na ce yau zan gane wa ya fi kyau, fiskan manzon Allah ko kuma cikin wata. Ai da na duba in dubi fiskan manzon Allah in dubi Badar, sai da na gane cewa lalle wane fiskan manzon Allah ta fi farin wata haske, ta yi wata sallallahu alaihi wasallam. Kai malamai suna cewa kyan kowa majazi ne, kyan manzon Allah shine kyau. Allah ya kiyaye, komin kyan mai kyau idan wajen ya ƙone ya zama mele, ina kyan, daman fenti ne. Idan ya ji ciwo wajen ya zama tabo, ina kyan, daman fenti ne. Amma shi manzon Allah sahabbai suke cewa cikin ma ya fi wajen kyau sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'ar ɗan adam ne tana son mai kyan hali, ba wanda ya kai manzon Allah kyan hali. Kai manzon Allah yake cewa duk inda ya kyan hali ma in ba ka gana ba ba ga cikakke ba. Don ni Allah ya aiko ni ne don in ce kyawawan halaye sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'ar ɗan adam tana son mai kyauta, ba a taya mai kyauta kamar Annabi Muhammadu ba. Larabawa in za su yi mai kyauta sukan ce kai kyauta kamar hadiri, wato kamar ruwan sama. Mai shiriniya da zai yi kyautar manzon Allah ya ce ai hadiri ma bai iya kyauta ba. Da Allah ya sa hadiri ya taɓa shafa hannun manzon Allah ya koyi kyauta a hannun manzon Allah, ai da ba a yi fari ba. Don in ka ji an yi fari, hadiri ne ba da ruwa ba, ashe akwai ran da hadiri baya bayarwa. Amma shi manzon Allah tun da ya fara bayarwa har yau bayarwa yake sallallahu alaihi wasallam. To ga kyan kira, ga kyan hali, ga kyauta, wajen wani ko ba wannan in ya zama mai shaja'a ne, wato jarumi ne, sai a so shi don jarumtansa. Manzon Allah ya fi kowa jarumta sallallahu alaihi wasallam. Dan adam yana son mai gaskiya, manzon Allah ya fi kowa gaskiya. Dan adam yana son mai amana, manzon Allah ya fi kowa amana. Dan adam yana son adili, manzon Allah ya fi kowa adalci. Kai duk abin da za ka faɗa na manzon Allah ya fi na kowa. Amma da yake soyayyar mai tsada ce, sai Allah ya ɓoye soyayyar, sai wanda Allah ya zaɓa yake ba wa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi Allah ya soyayyar manzon Allah, alaman Allah yana son ka ne. Na tabbata kowa ya tabbata Musulmai duka sun tabbata cewa a cikin halittar Allah duka ba wanda Allah yake so kamar Annabi Muhammadu. Ko akwai? Ai ba wanda Allah yake so kamar Annabi Muhammadu ko? To ai Hausawa suna cewa son masoyi soyayya. Mu ma Fulani da giɗo. Wannan Fulani Fulɓe. Ashe in Allah baka son manzon Allah, Allah ne yake son ka sai baka son wanda yake so Annabi Muhammadu. Da aka sa abun mai tsada ne, Allah ya ga dama ya bamu, ba don mun kai mun isa ba, kyautan Allah. Don wani ya zo zamaninsa bai so shi ba, wani ya zo garinsu ɗaya bai so shi ba, wani kai maƙwabcinsa ne da yake bai da rabo a wajen Allah, Allah bai bayi soyayyar ba. Amma mu da yake muna da rabo a wajen Allah, yau da zuwan manzon Allah wannan rayuwa shekara 1500 bana, amma da yake muna da rabo a wajen Allah, Allah ya ajiye mana wannan abu mai tsada ya ɗauka ya ba mu, kai mu ce alhamdulillah. Saboda haka mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah. Shi yasa shehu mu yake cewa Allah ya ƙara wa shehu lafiya. Sai ka ga wani an gayyace shi wajen maulidi, sai ka ji ya ce na ƙi, ba zan je ba. Shehu ya ce ayya, ba shi ya ƙi ba, an ƙi ne. Ba shi ya ƙi ba, Allah ne ya ƙi. Allah bai shirya ba shi abin da yake bayarwa wajen maulidi ba, bai da rabon wannan, sai Allah ya hana shi zuwa, wai sai ya tsammani shi ya ƙi, ba shi ya ƙi, Allah ne ya ƙi. Ashe mu da Allah ya bauta muka zo sai mu gode wa Allah kenan. Allah ya shirya ba mu abin da ake samu a wajen maulidi ne. Saboda haka sai mu gode wa Allah mu ce alhamdulillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu duniya ta lalace, ɗan adam ya manta kansa, ya manta inda yake, ya manta wa ya kawo shi, ya manta don me aka kawo shi, ya manta ina zai je. Ɗan adam Allah ne ya kawo shi, ya halicce shi, ya kawo shi duniya. Ya kawo shi duniya don ya bauta masa, kuma don ya shirya fa inda zai koma lahira ne. A nan duniya Allah ya ɗauki baka masauki yanda ya ga dama, ba yanda kake so, subhanahu wataala. Amma a lahira fa can gaba kai za ka saukar da kanka, kuma a can ba su kati. A'a, kai za ka yi ƙoƙari ka shirya wa kanka masaukinka a lahira tun daga nan duniya. Don haka Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ceto halitta gaba ɗaya. Allah yana gaya mana, da muna bakin wurin za mu faɗa ne, Allah ya ceto mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam, kafin shi duk annabawan da suka zo sun zo sun masa aiki ne kafin ya zo. Da ya zo mai waje ya zo sallallahu alaihi wasallam, ya shekara 40 a Makka a lokaci. Na'am. To, wai liman ya ce, wai na manta da ya ce, mu ma Fulaye muna cewa giɗo, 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 kuna nan Fulɓe? Na nan na Fulɓe? Giɗo, giɗo na giɗo. Ashe ta yi Allah hokki ma yidde annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yettu Allah on, Allah yiɗuma hokkuma yidde mo yiɗi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai en fuu mbiyan alhamdulillahi. En fuu mbiyan alhamdulillahi. Allah hokki on ko hokkata ko sey mo suɓi hokkata. Allah hokki en, min getti Allah, min getti Allah. Goɗɗo waɗi zaman maako heɓaayi. Goɗɗo waɗi gelle maako heɓaayi. Kai goɗɗo kuma kedde maako, amma da yake wala geɗe waje Allah hokkaayi mo. Minen bo rage mboyi geɗe waje Allah, da zaman yaaji, amma Allah joyi hokki wagga kay mbiyan alhamdulillahi. Saboda haka mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Manzon Allah ya zo ya ceto mu ne, sallallahu alaihi wa sallam, ya gyara halayenmu. Annabawan da aka aiko gaba ɗaya sun masa aiki ne kafin ya zo. Shi yasa kowane annabi ma kafin Allah ya haɗa su annabawa, sai da suka sa hannu a gaban Allah subhanahu wataala cewa idan na aiko ku na ba ku manzanci, Idan na aiko wani babban manzo ya same ku, za ku bar abun da kuke yi ku bi shi, ku yi imani da shi, ku taimaka masa. Wa idza kana Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Malam yana gaya mana ya ce manzon Allah kenan. Allah ya turo annabawa su yi kira a yi imani da Allah, su kuma ga annabawan Allah yana kiran su su yi imani da annabi Muhammad. La tu'minunna bihi wa la tansurunnahu sallallahu alaihi wasallam. Allah da annabawa Allah yake za ku yi imani da shi, za ku taimaka masa. Shi yasa manzon Allah yake cewa ƙarya Yahudu suke yi da suke cewa suna kan addinin Annabi Musa, ƙarya suke yi. Da Musa da kansa na samu ba abin da zai yi sai ya bar abin da yake hannunsa ya zo ya bi ne taimaka mini. Ƙarya na sa suke yi da suke cewa suna kan addinin Annabi Isa, ƙarya suke yi. Ai da Isan da kansa na samu ba abin da zai sai ya bar abin da yake ya zo ya bi ne ya taimaka mini, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe annabawa zo ya yi kafin ya zo ne. Kuma duk annabi sai da Allah ya ɗora masa cewa in ya zo ya gaya wa al'ummarsa fa akwai shugabanmu yana zuwa, in ya zo ku bar abin da yake hannunku. Da yake shi ne annabin da ya zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kan ma sai da Allah ya yana gaya wa bani Isra'ila, ina muku albishi wa bashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ashe duk annaba sun zo saya manzon Allah aiki ne, to da ya zo fa mai waje ya zo sallallahu alaihi wasallam. Ya shekara bayan Allah ya aiko shi, ya shekara 12 da wata 4 a lokacin duka abin da ake ginawa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka shi mu da alheri. Shehu mu ya ce in kaga za a yi gini ana foundation, ana zuba kan kura, ana zuba siminti, ana zuba kankare, ana zuba rodi. To lallai irin ginin da za a ɗora akan wannan foundation din ne yasa ake wannan shi. To yi manzon Allah tun ran da ya zo ya ce gashi Allah ya aiko shi ba, har tashin duniya shi ne annabin lokacin. Da haka aka tsaya aka yi wannan gini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan gini ya zauna ya yi ƙarfi. Mabiya Annabi Isa alaihi salam, wayansu kyaututtuka Allah ya ba Annabi Isa sai ya ɗauki hankalinsu. Suka ce, a Isa nan ga ko shi ne Allah ne kam, a ko dai dan Allah ne, kawai dan Allah ne, la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka dubi abin da aka ba Annabi Isa, ka haɗa shi da wanda aka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka ga kaman cewa shi na Annabi Isa ma cikin na manzon Allah ne aka san masa. Yana raya matattu, su matattun da yake rayawa zai zo tsohon kabari ne, ya ce kun bi izinin layi, shi ke zai ce kuma a kwanta. Amma shi manzon Allah na tabbataccen da ya raya, sai da ya rayu, ya ci, ya sha, ya yi shekaru bayan nan, sannan ya koma ya mutu, ya rasu. Wata baiwa Allah ta yi jaɗin da Sabit suka dai zuwa Madina. Kaɗan wai sai Sabit ya kwanta wai ya rasu. An zo ana shi jana'izarsa. Wannan baba zai ce ya rasu wallahi, yau ɗana Sabit ya ce ya mutu kenan. Annabi ya ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ta ce ya rasu wallahi, ni ko in ɗana Sabit ya riga da rasuwa ka rasu. Annabi ya ce mai yi sani ni da kaji ya rasu wallahi. Annabi sai da Sabit tashi, sai Sabit ya tashi an fasa mutuwa. Ya ci ya sha bai rasu ba, sai bayan rasuwan ya kuma tara sannan Sabit ya bi ta. Kai manzon Allah ya ba akuya rayuwar da ba ta da shi ma kafin a yanka ta. Da aka je Khaibara, wata Yahudiya ta tambaya, Wani abinci manzon Allah ya fi so? Aka ce ba kamar nama akuya, a ciki ma ba kamar cinyan gaba, wasu gaban gaba. Wannan bai Yahudiya sai ta girka akuya, ta sa sanwa ciki, musamman gaban gaba, ta kawo wa manzon Allah, ya kawo bako, to ga ziyafa na bako an kawo maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yadda ya saba ya miƙa hannu ya ɗauko cinyan da kafar gaba na akuya, ya kai baki zai ci, sai ga cinyar akuya tana cewa ya musamman da Allah, akuya ka a yanka ta ma tana iya magana ne? To ga wanda ba za a yara har magana take yi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wajen raya mata tuke nan. Kai shi manzon Allah sai da ya kai duk motsin da ya yi, sai Allah ya ce ba naka ba ne, nawa ne. Allah ya ce furucin da yake yi ma ba nasa ba ne, na Allah ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Ya ɗauki ƙasa ya watsa, Allah ya ce ba kai ka watsa ba, ni na watsa. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, sallallahu alaihi wasallam. Kai an masa mubaya'a a Hudaybiya, bai'atul Ridwani. Allah ya ce duk wanda ya kama hannunka ba hannunka ya kama ba, wanda ya baya ba ya baya ba, in ji Allah. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wannan Allah ya bashi, jin wani musulmi ya ce Muhammad dan Allah ko abokin tarayyar Allah ko a'a Allah, subhanallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi a cikin bayin Allah babu kamar sa sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ma ba sunan da manzon Allah ya ga zaka ce wasu Abdullahi. Malamai suke gaya mana wai duk Qur'ani ma ba wanda Allah ya kira shi Abdullahi in ba ne Muhammadu ba. Shi dai Annabi Isa ya kira kansa ya ce inni Abdullahi, amma shi manzon Allah, Allah ne yake ce masa innahu lamma qama Abdullahi, Annabi Muhammadu kenan. Kuma duk girman da Allah ya bashi da sunan Abdun Allah yake kawa. Tanzara furqana ala abdi subhana asra bi abdihi wa huwa ila abdihi ma awi. Ai duk girman da sunan Abdu ake kawowa don ka san ba sunan da manzon Allah ya bi zo a wajen Allah kamar Allah ya ce masa bawa na sallallahu alaihi wasallam. Sai dai manzon Allah ya zama bawan Allah, kowa ma ya zama balle kenan. Saboda haka a gina la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cikin shekara 12 wata 4. Sai aka yi Isra'i da Miraji. Isra'i da Miraji ana nuna mana girman manzon Allah ne. Ai Allah ya bi kusa da kai akan kowa akan komai. Ko manzon Allah ya bi kowa kusa da Allah a cikin halittar Allah. Amma sai aka ce tashi Allah yana kiransa. A she wani karatu za a bamu. Ana so a nuna mana wane ne Annabi Muhammadu ne. Abuwan wai dan uwanmu ya je Adama Maulidi, sai aka wani da yawa da shi. Sai wani mai tambaya ce masa, malam, mu abin da ya sa muke sukan zuwa wajen maulidi, in aje wajen maulidi ana kai manzon Allah inda Allah bai kai shi ba ne. Sai ce ta zo gidan sarki yanzu kenan, sai ku zo mu zauna da ku, ku gaya mana iya inda Allah ya ajiye shi don mu daina wuce wajen da shi. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta Allah gaba ɗaya ba inda Allah ya ajiye shi, ya wuce kowa, ya wuce kowa sallallahu alaihi wasallam. To bai sai da Miraji ka gani. Annabi Musa alaihi salam da zai je ganawa da Allah, sai da aka ba shi aiki yayi azumi kwana 30. Da ya kwana 30 sai ya siwaki, sai aka ja ya me yasa ka yi siwaki? Ya ce ya ji bakin sa ya yi yami yami ne. Aka ce ya ƙara azumin kwana 10, sai da ya azumin kwana 40 sannan ya samu ganawa da Allah. Kuma ganawan a nan cikin duniya ɗuri Sina, kuma ganawan na ji ba na gani ba. Amma shi manzon Allah ran da za a je ganawa Sai da aka yi ta halittar Allah gaba ɗaya, aka je inda ba kowa daga Allah sai Muhammadu. Kuma ganawan ba na ji kaɗai ba, ji da gani, sallallahu alaihi wasallam. Wallahi masawal ala misali ake buga su a gane an sa ya fi ƙarfin haka. Da Allah kana nan karshi, shugaban ƙasa ya bugo waya, ku yi magana ta waya kana karshi, da ya aiko a ɗauke ka a kai masa kai billa ku gana ku ga juna, wanne fi girmamawa? Ban ji ba. Eh? To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba aikowa aka yi yazo, sai da aka je inda ba kowa ba komai daga Allah sai Muhammadu, aka yi ganawa na gani da ji, sallallahu alaihi wasallam. Amma ikon Allah, shi ko azumin kwana ɗaya ba ce yi ba, kai yana bacci ne wata shi Allah na kira. Wani an mamakin ma ya je Kaba ya yi ibada, da daga dare ta bismillah, a sai da ya dawo ya kwanta yana bacci, tashi Allah na kira, don ka san waye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Baccin zama ibada ne. Dama ya faɗa, tanamu ainaya wala yanamu galbi. Ni iya yana bacci ma ido na ne a rufe, zuciya na ba ta bacci, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yan rakiyan mala'ika Jibrilu ne. An samu wani malami da aka yi shi da makshari, ya yi tafsiri, da ya zo takwiri wayansu ayoyi a cikin sura, sai ya ce wai an ji wannan ayoyin kaman Jibrilu wai ya fi annai Muhammadu matsayi a wajen Allah. Malamai suka yi ci a kansa sai da ya janye. Malam namu ya ce ai ba sai an je da nisa ba, in ka ji tarihin Isra'i da Miraji za ka gane wane ne Muhammadu, wane ne Jibrilu. Da Allah misali, wanda ya kunto doki inda ake yake ɗaure, ya kawo shi inda za a hau, ya yi wa dokin sirdi, da wanda ya zo ya hau dokin wani wani? Ban ji ba. Wanda ya kunto doki inda yake ɗaure, ya kawo shi inda za a hau, ya yi wa doki siddi, da wanda kuma ya zo ya hau dokin wani wani? Wa ya kawo buraka? Jibrilu. Wa ya wa buraka sirdi? Jibrilu. Wa ya hau kuma? Annabi Muhammadu. Ashe Jibrilu kadimi ne kenan, alayhi salam. Idan burakan ganta manzon Allah zai hau, tace ni ba wanda zai hau ne ba Muhammadu ba, ce shi ne sallallahu alaihi wasallam. Aka ɗauki tafiya, ita ba duk inda idon ta ya je nan take sa kabanta. Nan da na ga Baitul Maqdis, aka tara dukkan annabawan Allah gaba ɗaya. Annabi yana cewa ana gabatar mun da annabawan, kowane annabi sai da ce ɗan uwana wane, amma da aka yi kan annabi Adam aka ce babana Adam, da aka yi kan mun annabi aka ce babana Ibrahim, su gari aka ce babana babana, a wani sauran an ce ɗan uwana ɗan uwana. Daga nan sai aka ce a yi sallah. Manzon Allah ya ce na yi tsammanin za a za babana Adam ya mana sallah ko babana Ibrahim ya mana sallah, amma sai aka ce a'a, ni dai in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ne zan yi sallah. Yanzu shi ne limamin annabawa, limamin manzanni sallallahu alaihi wasallam. Daga nan aka tafi miraji, aka jera masa annabawa a sama. Kai da aka yi sama ta ɗaya, mala'ika Jibril ya kwankwasa ya ce a buɗe goba. Aka ta yau kuma wane ne yake nema a buɗe masa goba? Ya ce Jibrilu ne. Aka ta yau kuma Jibrilu yake nema a buɗe masa goba? Ya ce ina tare da Muhammadu ne. Ashe ana so su ma mala'iku sun Muhammadu ya zo. Suka ce an aiko Muhammadu, a kiyama ta zo kenan sallallahu alaihi wasallam. Sama ta biyu haka, sama ta uku haka, sama ta huɗu haka, har sama ta bakwai. Malamai suna gaya mana wannan ya wata an yi Isra'i da Miraji da jikin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma shehu mu yake cewa an jera masa annabawa a samman, Don jikin wannan jiki ya ga masu jiki irin wannan jikin sai wa jikin kewa. Annabi Adam sama ta ɗaya, Annabi Isa da Annabi Yahaya sama ta biyu, Annabi Yusuf sama ta uku, Annabi Idris sama ta huɗu, Annabi Harun sama ta biyar, Annabi Musa sama ta shida, Annabi Ibrahim sama ta bakwai, alaihi salam. Shehu ya ce mana kowane annabi akwai hikiman kawo shi. Annabi Adam ana ce masa Abul bashari, to ya tashi ya taffa ga Abul kulli Muhammadu ya zo ya yi gaisuwa. Annabi Isa ana ce masa ruhul azam, ruhul lahi, ana ce masa kalmatul lahi, to ya tashi ya gaisuwa ga ruhul lahi azam kalmatul lahi ya annabi Muhammadu ya zo. Annabi Yahaya ana masa kiyari sayyidan wa rasulan wa nabiyyan min as-salihin, to ya tashi ya gaisuwa ga sayyidu sadati ya zo, ga asalan salihina ya zo, ga jibiran da ya zo. Annabi Yusuf mata sun kai don kyansa ya ɗauke musu hankali suna yanke bai sani ba. To dukkan nasa rabin kyau ya samu, manzon Allah shine mai cikakken kyau, da haka ya tashi ya gaisuwa. Annabi Idris ana ce masa warafa na makanin aliyan, to ya tashi ya gaisuwa ga warafa na ka jikinka ya zo annabi Muhammad. Annabi Harun ana masa kiyaye da fasaha, to ya tashi ya gaisuwa ga wanda ya fi kowa fasaha ya zo annabi Muhammad. Annabi Musa ana masa kiyaye da magana da Allah, to shi yayi magana da Allah baya ganin Allah, ga ya tashi ya gaisuwa ga wanda yake magana da Allah yana ganin Allah Muhammadu ya zo sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim ana masa kiyaye Khalilur Rahmani, to ya tashi ya gaisuwa ga Habibullahi ya zo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aka wuce Sidratul Muntaha, masu fasa suna cewa magai sukewa, amma magai sukewan wa Jibrilu ne wa ba Muhammadu ba, Muhammadu bai ya wuce wajen sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo wajen Jibrilu ma ya tsaya, annabi ya ce ya abokin tafiya ya tsaya, ya ce wa ma minna illa na maqamun ma'lum, ni ma na zo iyaka na ba na iya wuce nan, dan haka Allah da ya ce in kira ka ke zan da zai da kai. Manzon Allah ya ce tun ina jin alƙaluma suna rubuta ma kana wa ma yakunu, har na je inda ba kowa daga Allah sai ni inda da sallallahu alaihi wasallam. To dan Allah bai cewa ana kai manzon Allah inda Allah bai kai shi ba, ga manzon Allah ya zo nan yabe shi. Me za ka ce? Ya zo inda ba kowa ba komai daga Allah sai shi, to yabe shi, me za ka ce masa? Anan baka san shi ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu mu yana cewa in dai baka ce manzon Allah Allah ko dan Allah ko abokin tarayyan Allah ba, duk abin da ya ga manzon ya tsoron ga masa, baka ma kai shi inda yake wanda da shi wajen. Don shi da ga Allah ba na baka bari ina baka ne, wala saba yudika rabbuka, Allah ya ce. Aje in ka zai ya wannan sakan din, sakan din gaba ya wuce wajen, an kara masa girma sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabi sallallahu Allah ya bai sallallahu guda 50 ya kawo mana. Da ya zo da Annabi Musa, Annabi Musa ya tambaye shi me ya faru, ya ce abin da aka yi zai yayi an yi, amma an ba ya sallah 50 in ga al'umma ta. Yace koma ka nemi ragi, ba za su iya ba. Annabi ya koma ya nemi ragi, aka yi suka dawo 40. Annabi Musa ya za ya koma, har suka dawo 10. Annabi Musa ya za ya neman ragi, suka dawo 5. Annabi Musa ya ce a je a nemi ragi, ana kai yanzu kan ina jin nauyin koma ba ni in je da 5 din. Allah ya ce a je da 5, ni ko zan ga ranar sallah 50 din. In kai ɗaya Allah zai ba kaman kayi 10, in kai azahar ɗaya kaman kai azahar 10, la'asar haka, mangariba haka, isha kasuwa ka kai wa zuwa ga ladan 50. Allah ya zaga shi mu dare. Wai nan Annabi Musa da yake mai da manzon Allah ya nemi ragin nan ba, bayan yana nema mana sauƙi, shi ma biyan bukatansa yake samu a wajen. Lokacin da ya je ga da Allah Ubangiji, ya ji daɗin maganan Allah, ya ce ya Allah, maganan da ke take daɗi haka, ina kuma ke ganin ka, Allah ka buɗe mu in ganka mana. Allah ce lan tarani, ba za ka gane ba.
Malamai suka ce irin wannan gaina Annabi Musa ya roƙa, da Allah ba zai yiwu a gan shi irin wannan ganin ba, da Annabi Musa bai roƙa ba, don arifi ne, ba zai roƙi mustahili ba. A shi Annabi Musa ya san cewa a cikin bayin Allah akwai wanda Allah zai masa irin wannan dalilin, ya ga Allah irin wannan gani. Ya yi tsammanin shi ne, aka ce ba kai ba ne, fa kul ma a sai bai kuma da shakirina. To yau mai wajen ya zo, annabi ya je ya ga Allah ya dawo. Annabi Musa kamar ya ji daɗi kenan, tunda bai gani ba ya ga wanda ya gani. Tunda shi bai samu ya gani ba, yau alhamdulillah ya ga wanda ya gani. Da aka yi ta mai da shi, ya je ya gani ya dawo ya gan shi, ya je ya gani ya gan shi. Har biyar ɗin ma shi bai koshi ba, annabi ya ce a bari mu ce da su haka. Aka zo da salloli guda biyar, Shehu Mushir radiyallahu anhu yana cewa sara Mustafa lailan wafa bi kamsatin arajna ga wal mutaqaddim mutaqaddim. Shehu yana cewa manzon Allah ya sa da miraji, da ya zo dawowa sai Allah ya bashi tsaraba ya kawo mana salloli guda biyar. Mu ma sai Allah ya sa muna mi'raji da sallah. Almusalli yunaji rabbahu, ya kai mai sallah kai ma fa da kaji Allahu akbar ɗin nan fa, to kai ma ka ɗauki tafiyan Isra'i da miraji ne. Sai ka ji ka je kana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka wuce duniya, ka wuce lahira, ka wuce tsammai, ka wuce kasai, ka zo gaban Allah ka tsaya kana cewa Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da haka ɗan uwana musulmi, mu mai da hankali, in ka ji an kira sallah to ba ladan ne yake kiranka ba, a Allah ne yake kiranka ka zo ku gana a fadar subhanahu wata'ala. Maza maza ka amsa kiran Allah, maza maza ka amsa kiran Allah. Wannan muke na dole ne fa, da sunanka an rubuta kan kujera, in baka zo sai an tambaya me hana mai wannan sunan zuwa. Tunda manzon Allah ya zo, tsakaninka da Allah ba hijabi, daga ka ce ya rabbi, Allah zai ce ya abdi me kake so. Amma wannan kira lokacin salo biyar cikin nan dole ne fa, maza maza ka amsa kiran Allah. Da wani babba a Abuja misali zai aiko nan karshi ya ce gobe yana so ya ganka ƙarfe 2 na dare misali, a ce shugaban kasa ne da kansa ya aiko ya ce ya zo yanka gobe ƙarfe 2 na rana a Billa, na tabbata tun 12 kana wajen. Bayan maimaita, shugaban kasa ya aiko ya ce ya zo gobe ƙarfe 2 a Billa, na tabbata tun 12 kana kowar Billa, kana jiran lokacin yayi. Kuma halitta ya dan uwanka, kuma wataƙila ma ka masa laifi ne, za a kama ka ne, ba za ka yi sammakon zuwa ba. Amma shi Allah ba da ka ji ya kira ka, ka zo ne ya baka. Yana da komai, baka da komai, ka zo ya baka, ka zo ɗinka ya gana ɗan uwana musulmi. Da Allah mu an zaka Allah, mu zo mu gana da Ubangijinmu Allah subhanahu wataala. Malam yake gaya mana fasan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce Allah ya raba sallah ga da bawansa. In ga mace Allahu akbar, bisa alhamdulillah rabbil alamin, sai Allah ce bawa na gode mini. In ga ce arrahmanir rahim, sai Allah ce bawa na ya yabe ni. In ga ce maliki yawmiddin, sai Allah ce bawa na ya girmama ni, ya mai da komai waje na. In ga ce iyyaka na'budu, sai Allah ce bawa na ya ce ni kadai zai bautawa, gaskiya ni kadai ke bautawa. In ga ce wa iyyaka nasta'inu, sai Allah ce bawa na ya ce zai nemi taimako na. Ya kai bawa, roƙi duk abin da kake so, daman kai ne mai neman taimako, roƙi duk abin da kake so ya zama naka. Wal abdi ma sa'al, da ka roƙa ya zama naka. Malam ya ce sai Allah ya koya mana mu roƙi abin da ya fi komai tsada a wajensa. Har malam ya wani misali, cewa misali a ce nan Nasarawa ne ko Abuja ne? Nan Abuja ne. To misali a ce a Nasarawa State ne, a ce gwamna Nasarawa ya zo garinku duba wani aiki, sai yara ƙara zo gani yan shekara 7, 6, sannu gwamna, sannu gwamna, sannu gwamna, sannu gwamna, sannu ga, sannu ga, sannu ga yara. Sai ya ce yau ni ne gwamnan Nasarawa, me kuke so? A ba mu biskit, a ba mu chocolate, a ba mu minti. Da Allah kai ma shekaran ka 35 ta Nasarawa State ne, kai gwamnan Nasarawa. Ya ce bawan Allah, yau ni ne gwamnan Nasarawa, faɗi abin da kake so.
in baka, kai ma zaka ce biskit? Sai ka ce minti chocolate. Ai za ka nemi abun da ba wanda zai iya maka sai shi ko? To yau an wuce nan, ba shugaban ƙasa ba, Allah da kansa. Yace bawa na roƙi abun da kake so ya zama naka. Ba don Allah ya koya wani bai za mu roƙa ba, da mun yi na yaran. Sai ya gana cewa Allah bani kuɗi in zama maloniya. Allah na tsaya takara, Allah ka zan ci zaɓe. Allah ina neman aure, Allah ka za a bani. Allah gona na, Allah dabbobi na, Allah makaranta ta, Allah kasuwa na, duk abun da ka lissafa na a wajen Allah bai kai biskit da minti ba. Don wannan har makiyansa yana bawa. Ashe abun da bi komai tsada a wajen Allah shiriya, shi yasa Allah ya kunsa mana mu roƙi wannan ihdinas siratal mustaqim. Ashe kenan ɗan uwana musulmi, mu amsa kiran Allah, mu zo mu halarci jam'i, kuma jam'in sallah yana da falala sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa da za ka yi sallah kai kadai, ka kai wannan sallar masallaci jam'i, Allah zai baka abin da zai baka yana so 27. Na tabbata in kana sai da abu ga gobe gidan ka naira 1000, wani ya zo ce maka in ka kai kasuwa 27,000 ba za ka ƙara sayarwa gobe gida ba. To manzo Allah mai gaskiya na sallar ga wannan in kai kai masallaci, Allah zai ninka maka abin da zai ba ka kai 27. Kuma ba ma ki sallah kai kadai, sai an dubi tsarki, an dubi alwala, a dubi sallan, sannan ba za ka karɓa ta zo. Amma sallan dai akwai falala, sai Allah ya karɓa don taron da aka yi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sallah, aka koya sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan da wata 8 ya shiga 13 da aika a Makka, sai Allah ya kawo hikima, wai ana neman manzon Allah ne a Makka za a kashe, da haka zai bar gari ya yi zaune hanya ya koma Madina. Amma hikimar Allah ne, domin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama isar da aika a Makka ne, daga Makka ya tsore koma wajen Allah. Shehu ya ce da dan uwa musulmi ya je aikin hajji ko umra, ya je garin Makka sai ya rasa ya zai yi. Ka zo garin Makka ne, ga ɗakin Allah a garin, ga gidan manzon Allah a garin, ina za ka zauna? Ka zo Makka, ga gidan manzon Allah a garin Makka, ga ɗakin Allah Ka'aba a garin Makka, ina za ka je ka zauna? Shehu ya ce in ka je Ka'aba ka zauna, kaman ka je sito ɗiban kaya, amma ka mabuɗi a gida, me za ka ɗauka? Manzon Allah shine mai rabawa, ka wuce inda yake, ba za ka samu a gaba. In ka zauna gidan manzon Allah, nan ko ba Ka'aba, kuma a Ka'aba ne ake dawafi, dawafi ko rukuni ne na umra, rukuni na aikin haji. Sai Allah ya ji kanmu, manzon Allah ya kaure ya koma Madina. In ka je aikin haji ko umra, in ka fara da Makka, hankalin ka kwance kana ɗakin Allah. Ka je ka yi wanka, ka yi wanki ne, ka je gidan manzon Allah kana kamshi. In ka fara da Madina kuma, ka je ka yi kamun kafa ne kamun ka yi sama, ka yi kama ɗakin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ga zantewa ba Makka ta ba shi girma ba, a'a, don shi ne ma Makkan ma ta samu girma. Bari ya koma wani ƙauye sai baka ikon Allah. Allah ya ba garin girma, yau a faɗin duniya ba gari kamar Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don me? Don annabi Muhammadu na garin sallallahu alaihi wasallam. Shekarar farko ta zaman Madina aka gina masallaci, aka koyar da kiran sallah. Shekara ta biyu na zaman Madina aka canza kibla ta koma Kaaba. Don da manzon Allah ya dawo Makka Madina, daga a Makka za ka yi haɗa kiblolin. In ka tsaya ta kudu da Kaaba ka kallo arewa, to ka sa Kaaba gaba, ka sa Baitul Maqdis a gaba gaba ɗaya. Yanzu kan Muhammad Madina ma tana duka ka sa su gaba ɗaya waje ɗaya kenan. To amma da aka dawo Madina, in ka ba Ka'aba, in ka kalli Ka'aba, ka ba Baitul Maqdis baya, ya ga ka ba Ka'aba baya. To ana so a ji hankalin Yahudawa, sai aka fara kallon Baitul Maqdis ana ibada. To amma da aka samu wata 17 da kwanaki, sai Allah ya canja, aka dawo kuma Ka'aba. A shekara ta biyu da zan Madina kenan. A shekarar da aka yaƙin Badar kuma aka wajabta zakka da azumi a wannan shekara. A shekara ta uku aka yaƙin Uhud. A shekara ta huɗu aka yi yaƙin Badar Subra. A shekara ta biyar aka yi Kandak Azab kenan. A shekara ta shida Manzo sallallahu ya dare bai kawo ya shiga shi bai kawo ba. Ya ji sha'awar zai je umra sallallahu alaihi wasallam, ya shirya ya kira ya ko zai je umra, zuwa je umra. Ya fita da sahabbansa su wajen 600,000. Har an je Hudaybiya, sai manzo ya ce mutanen nan kai su ga mu a garin su su zama mun zo faɗa ne, wa zai je ya gaya musu mun zo ibada ne ba faɗa ba? Aka ce ya Rasulullahi, a wannan taro duka ba wanda zai iya zuwa Makka ya zama masa Usman ba. An sai ga sai ya keji ya je ya gaya musu ta ba su yadda ba. Duk duniya ta san suna faɗa da shi, yau a jija garin su ya ci su dayi kenan. Suka aiko su hai ake jinjinin zaman lafiya, so to baɗi ya dawo umransa. Manzon shekara ta 7 ya dawo umra, aka mutu gaba a wannan shekarar sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin zaman da aka yi zaman lafiya, an sa cewa duk wanda ya yi zaman lafiya da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kafin ga ta bashi. Yau da mutane manzo sallallahu alaihi wasallam koka maza ji da sai ya ne kadin su. Dalilin da wata makasa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya ƙwace garin Makka gaba ɗaya. Makka ta dawo hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Aka je Hunaini, nan ma kai garin bayan kafirci. Ya dawo ya Umar ga Jirana, ya ga wanda sallallahu alaihi wasallam. A wannan shekara aka yi aikin haji. A shekara ta 9 sai dina Abubakar ya jagoranci aikin haji. A shekara ta 10 na zaman Madina, manzon Allah da kansa ya zo aikin haji sallallahu alaihi wasallam. Aka yi wani aikin haji mai daɗi, ba a taɓa aikin haji mai daɗi kamar wannan ba. A ce a filin Allah rufa ba kowa daga manzon sai sahabbansa, ba ta sai wannan karo. Kuma manzon Allah ya cewa ku zo ku koyi aikin haji a wajena, wanda daga bana ba zan ƙara aiki da ku ba. A nan ne ruwa doguwa a cikin cewa ya Allah ka mun shaida ta da yanka. Jama'a ku mun shaida na isa ɗakin Allah. Ko ya sura kai san da wanda ya da wanda bai ji halatta ba. Dan ne sahabbai da saga wa alheri suka ɗauki wannan aiki ne sai da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi dai alhamdulillah yau shekara 1500 ake nema da zuwan musulunci, amma gashi mu har yanzu muna nan mun same shi lafiya lafiya. Allah ya saka mu da alheri. Muka samu jagorori masu riko da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa manzon Allah yake nema. Shemu na Bauchi, Allah ya saka da alheri, ya ce in an yi sau sau ana tafiya, yi ƙoƙari ka hango waye jagoran saurin. In dai manzon Allah ne a gaba, to komin tsawon layi shiga baka makara ba. In dai ka hango ana tafiya, an yi sau ana tafiya, to ka hango wane ne jagoran sau. In dai ka hango manzon Allah ne, to komin nisan layi shiga baka makara ba. Don wanda ya san hanya ya sallallahu alaihi wasallam. Nan fa Shehu na wani wasiya kenan, duk wanda bai gabi da rigar Shehu Tijjani ba, ya yi ƙoƙari ya karɓa, domin Tijjaniya manzon Allah ne ba Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ma ɗariƙar ba ta tabbata ta manzon Allah ne, manzon Allah ne ya bashi. In zai Tijjaniya an yanke maka zango ma shekara 1800, a 186 da barin manzon Allah irin wannan rayuwa, Shehu Tijjani ya ga manzon Allah kuru da kuru. Allah samu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido, a fadake ba a bacci ba. Allah samu Allah sallallahu. In gaji ana maganan ganin manzon Allah, wani mai sallah ya ji kan ba zai yi ba, kamar da uzuri, imaninsa ne bai balaga ya kai wajen ba. Duk bayan da kai ba zai iya ganewa ba. Kamar da yaro ƙarami ne, ɗan shekara 7, namiji, kamar da maganan aure, Allah zai iya ganewa? Ba namiji ba ne, amma da yake yaro ne ba zai iya ganewa. Saboda haka har gaba da gobe ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu gaishe, Allah sa mu gaishe, Allah sa mu gaishe, Allah sa mu gaishe. Balle ma mu zamanin mun nan ma Allah ya tsayar da masu kayyatawa. A nan inda muke zaune a nan, yanzu a nan akwai Kaba tana nan, BBC tana nan, CNN tana nan, duk ga su nan, amma ba za ka gani ba sai ka haɗa kayan gani ka gani ko? Ai manzon Allah sallam kullum muye tana bayyana shi. A kai kuma sai karama za ta baka dama ka gan shi. Ya bai karama sai ya gan shi, in babu kuma mai gani na gani, wanda ba a gani ba zai gani ba.
Sayyidina Abbas ya zo ga manzo sallam tare da ɗansa Abdullahi. Da suka zo ya saba in yi manzo Allah ta yana girmama shi, sai ga wannan karin manzo Allah bai motsa ba, sai bai ji daɗin zuwan ba, zai koma sai ya gaya wa ɗansa, a yau kan me ya faru ne? Na ga wannan nan na wannan bai ya ce ya baba, ai yana ganawa da bako ne. A'a, Abba ya ce bako? Ya ce eh. Ya ce mu koma. Suka dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abba ya ce ya Rasulullah, mun zo wajenka, na ga baka sa baka wanda ka saba mini ba, na koka wa Abdullahi. Abdullahi ya ce mun same kana ganawa da bako ne. Annabi ya ce wa Abdullahi, ka ga bako? Ya Abdullahi. Annabi ya ce ai mala'ika Jibrilu ne muke ganawa da shi. Ka gani? Abdullahi ya gani, amma ba Abbas bai gan shi ba. Don ga zan ce kyautan Allah ne. Da haka har gaba da gaba ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani Allah ya ba shi wannan dakika ta mu Tijjani kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda bai kai da riƙe Shehu Tijjani ba, ya yi ƙoƙari ya karɓa ji daɗin da muke jin nan. Ba wai tallanta ake ba, a ta fi ƙarfin nan. Manzon Allah ne yake cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. To wallahi da muke yin ta muke jin daɗi ne muke so kai ma ka karɓa ka ji daɗin da muke jin nan. Kullum ana cajin imani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya saka shi mu da alheri. Shehu Tijjani kenan da Shehu Ibrahim ya zo ba, radiyallahu ta'ala anhu. Shi ya ce tun da ya ga manzon Allah ma, manzon Allah bai sake buya masa ba, ko yana kan tudu ko yana kan ruwa, manzon Allah sake buya masa ba. Ashe kenan mu ga mun samu jagorori masu ja zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, sai mu za gori mu ci za mu riƙe sosai, Allah ya mu rikewa. Shi yasa Shehu mu yake cewa in ka ji wani ya ce maka ɗariƙar Tijjaniya ba kyau, to ka dube shi da kyau, shi ne bai da kyau. Duk wanda ka ji ya ce maka ɗariƙar Tijjaniya ba kyau, to ka dube shi da kyau, shi ne bai da kyau. Ɗariƙar Tijjaniya istighfari ne ba, da salatin manzon Allah, da la ilaha illallah, yi akan lokaci da sharadi. Wannan duka abu ne wanda addinin musulunci ya san su. Misali, afwan, akwai malamai wanda suke su ya na ja lokaci da yawa, afwan, Shehu yake cewa misali, ka ɗauko dinar Tijjaniya, wani ya ce ka sauke ba kyau, ka ta da kyau, sai ka ji a mu je ƙarshe, gayyatan babban liyamin ƙarshe, ga limamai, ga alƙalai, ga malamai, za mu sauke wannan dila, don Allah za mu yi ɗaya da abin da yake cikin wannan dila, don Allah a taimaka mana in an ga abin da ba kyau a ciki a gaya mana mu cire. Gashi mun sauke mayafin da yake ɗauke da kayan an rubuta da riƙa Tijjaniya. Shi mayafi bai da hukunci, abinda mayafi ya kunso shi yake ba mayafi hukunci. Da Allah misali a samu wani yadi new model sabo mai tsada, a nan da macizai a ciki, a samu wani tsumma a nan da kuɗi 100,000 nan a ciki, a ce zaɓi ɗaya, wani za ka zaɓa, tsohon ko sabon? Me yasa? Abin da ya kunsa ko? Kaje kullum mayafi abin da yake saba hukunci ko? To ballantana mu mayafin nawa mai tsashe Tijjani ne, shehun shehunai, waliyin waliyai, sharifin sharifai, malamin malamai, gangan ɗin gangaren, radiyallahu anhu, shi Tijjani namu. In an buɗe jiki kuma za su tsari uku: lazimi, wazifa, zikirin juma'a. Su ma a warware ga tsaban Tijjaniyar nan a gabana, don Allah zan ɗauko ɗaya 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 ɗaya, a taimaka mana in akwai wani abun da ba kyau a ciki a gaya mana mu cire. Abin da ake fara samu ko a lazimi ko a wazifa ko a cikin juma'a, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da Allah wannan ba kyau? Ba kyau? Mai kyau ne ko?
Ai umarnin Allah ne, Allah ne yake cewa fa iza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Abin da yake biyo baya ko a lazimi ko a cikin juma'a, Bismillahir rahmanir rahim. Da Allah wannan gasun bai da kyau. Na musulmai ne ko na kafirai? Ai Allah ne ya umarnin cewa ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Daga nan sai Fatiha. Da Allah Fatiha ba ta mai kyau ko mara kyau? Ai Fatiha kan ma sallah ma ba ta kyau inda in ba da Fatiha ba. Ita ce Ummul Qur'ani. Daga nan ma sai istighfari. In alazimi astaghfirullah astaghfirullah. In a zikirin juma'a ko astaghfirullah la qayyum. Da Allah istighfari ga abu ne mai kyau ko mara kyau? Mai kyau ne ko? Ai ko karatun da bai nisa ba ka je iza ja'a, za ka ji Allah da kansa yana cewa manzon Allah da bai da zunubi ma ya istighfari wata fi ka tawwa. Daga nan sai salatin manzon sallam. Salatin manzon Allah mai kyau ne ko mara kyau? Ai yi salatin manzon Allah ma Allah ya ce ayyuhan nasu ba. Bai ce ayyuhan muslimuna ba, ya ayyuhal ladina amanu Allah ya ce sai mai imani ake ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya da kyau ko? Shi ma ya je ke ko? Daga nan sai subhana rabbil azim alhamdulillah rabbil alamin. Wannan ko ayoyin Qur'ani ne. Daga yamma sai la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shi kenan fa aikin da rigan kenan. Abdullahi Jajin, Bismillahir rahmanir rahim, Fatiha, istighfari, sharri manzon Allah, la ilaha illallah. Ya kan da rigan kenan. Da Allah akwai abu mara kyau a ciki? Mai kyau ne ko? Na riga na kaman da ko? Ashe duk wanda yana sukanta ko dai bai san ta ba ne ko kuma shi ne bai da kyau. Wai suna cewa mun ɓata, shi ya ce ba mun ɓata ba ne, mun ɓace musu ne. Mun da yi mai fita mun yi nisa ba sa yi hango mu. Don Allah yana mukami a Qur'ani za ka yi ta innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal furuji wal hafizati. Sai ga an ce wazzaki Allah kasiran wazzakirati. Ai ko su makiya ɗariƙan ka tambaya da Allah yanzu kan suwaye suka fi zikirin Allah, me suke cewa? Inda riƙa ko? Tun dai su ma sun yadda kenan mu ne muke kan wazzaki Allah ka ce wazzaki kenan ko? To dan Allah in wanda yake inda musulmi na musulmati bai ga wazzaki Allah ka ce wazzaki ba, ya bata ne ko ya bace masa? Ya bace masa ne. Ya yi nisa ba zai ganin sa ba ne. Saboda haka muka mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah, mu riko da wanda Allah ya mu. In ka je ga Tijjani ka za ko ka ciza kar ka yadda kai wasa da ita. Ko mu haɗa kanmu, mu za lafiya da junanmu. Kar ka yadda ka yi nufin cutan halittar Allah ma gaba ɗaya. Ka zama lafiya da kowa. Annabi ya mu labari fa sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo gindin rijiya, yunwa kishirwa ya koro shi. Ya shiga rijiyar da ruwa ya sha ba guga. Da ya fito sai ya ga wani kare na lallagi a gefen rijiyar. Ya koma rijiyar ɗauko ruwa a kofin sai ya ba karen nan. Allah ya gode masa ya sa shi a aljanna don ya shayar da kare. Da Allah inda ya sha da mutum wanda ya kenan. Wata mata ta kulle kyanwa a ɗaki, ta ɗaure ta, ta yaya ta mutu. Allah ya sa ta a wuta don ta cutar da kyanwansa. Da Allah inda ɗan adam ne ko da ya kenan. Da ka sani cewa kar ka yadda ka rubuta don wani cikin bayan Allah. Ka zama lafiya da kowa. Annabi Musa alaihi salam, Karunu ya masa laifi, ya masa kalabi, ya ji zafi yadda kaza ta haɗe shi dukiyarsa. Kaza tana haɗe shi yana kuka, Musa, Musa, ga dudu da zumunta har ya halaka. Sai Allah ya tambayi Musa, Musa ka san sau nawa Karunu ya kira sunanka? Ban sani ba ya Allah. Ai Karunu ya kira sunanka sau 70, amma baka tausaya masa ba. Da ni ya kira sau ɗaya da na tausaya masa. Yace ka san Musa mai zan ba kai kai shi ba. Da ake ashe kenan kar ka yadda ka nufi Halittan Allah da cutarwa, in baka amfane ta ba dai kaka cuce ta. Amfani da ake so ka yi, in ba ka cuce ta. Balle musulmi ba, shi musulmi ba kayan manzon Allah ne. Manzon Allah yana gaya wa sahabbansa cewa in kaya ta soki ɗayanku kafin ya ji zafin da ni na ji. Ashe in ka musulmi kada wanda ba daɗi kafin ya ji manzon Allah ya ji. Balle ba Tijjani fa, shi ya ji Allah ne na gaya mana mu Tijjanawa cewa manzon Allah ya gaya masa sahabbanka sahabbai na ne, almajiranka almajirai na ne, fukawanka fukawanka ne, amma kar su tsokane ni. Shehu ya ja zo ya tsoke ni, su tsokane ni. Saboda ke kai wasu Tijjani nan ma ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Balle fa dan faida fa, amma shi radiyallahu anhu dan uwanka, to wannan gamba ayi hattara a kiyaye, mu zo lafiya da junanmu, mu so junanmu, mu riƙa yafe wa junanmu. Yana da cikin amfani zuwa wajen maulidi, mu ji halayen manzo sallam mu koya shi mai gaskiya ne, mai amana ne, mai adalci ne, mai tausayi ne, mai yafewa ne, jarumi ne. Duk wannan ana gaya mai don mu koyi halayen mai shi ne Allah zai wannan kana kurkin aziz. Saboda haka Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu imanin mu, Allah ya zo da lafiya a ƙasar mu. A lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya gwamnati Allah ya taimake su, makiya wasu Allah ya maganin su a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Liman muna godiya, muna godiya, kai zai zo mu ga yan haka. Allah ya saka da alheri, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana wannan gari, Allah ya ƙara masa albarka, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka kowa da alheri.
Suka yi hidima da wanda suka yi hidima a kan
Duk wanda suka yi hidima wannan mai na wuri, Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya saka kowa da alheri. Shi Shehu radiyallahu anhu yana cewa wa kullu man jada bi shay liman yudil muhtari ay karamatan likairi hay fa innahu kaman wali. Duk abun da ka bayar ko da fiya wata ka ɗauko guda ɗaya ka bayar da taimakon maulidi, Allah zai rubuta kaman kai kai maulidin gaba ɗaya, in shi Ibrahim. Ya da bi shay'in, wato kamar da ka bayar na wajen maulidin manzo sallallahu za a ce kaman kai kai gaba ɗaya da zai biya ka. Saboda haka abu ne fara ne girma a wajen Allah, a wajen manzo sallallahu sai mai rabo yake yi. Da haka wanda suka yi Allah ya taimake su, Allah ya ƙara arzikin su, Allah ya ƙara albarka cikin lamuransu gaba ɗaya. Ko da kai ko da shawara ka bayar ko zuwan da kai duk da yayin dogara gaba Allah ya karɓa mana albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya saka kowa da alheri. Dan Shehu yana cewa wai halattar Maulidin Manzon Allah ko ruwa aka ajiye wajen maulidi, in an tashi maulidin ɗauki ruwan ka sha ta jin shifa, za ka samu warkar shi ba sallallahu alaihi. To ruwa ma ya zauna wajen maulidi ya fi sauran ruwa yan uwansa, balle musulmi mai sallah. Kaga shi abin da yake da girma sai wanda yake da ruwa Allah yake bawa. Wani shi na cewa a duk wanda ya girmama ranan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salli ala man azam mawlidu haqqan hurim bi mujlili, salli ala man hazar mawlidu ma zakir da kuma man sabar biye bazil mursali. Duk wanda ya ci maulidi, inda za a rawa nambobi yanzu, shi namban da za a bashi ahlu badr za a bashi. Saboda haka mu gode Allah, mu gode Allah, karɓa mana. Allah ya sa kowa da Allah ya sa kowa da alheri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima wa malika wal katib lima sabaqana lak bilak wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala آله قدري ومقداري العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.